A albishirinku, wani abu ne da aka daɗe ba a yi shi ba, to yau tura ta kai bango an yi shi. Kamar yadda kuke gani, kowa yana sa hannu, yana nufin ya yarda kenan. Lalle Maraɗi ta cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin manoma da kuma makiyaya. A wani lallai muhimmin mataki na ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai, an rattaba hannu kan wata yarjejeniyar sulhu tsakanin manoma da kuma makiyaya a ƙaramar hukumar Sarkin Yamma da ke yankin Maraɗi. Yarjejeniyar, wanda aka sanya hannu a ranar 9 ga watan Yuni shekara ta 2026, na da nufin wato hana rikice-rikice da suka saba faruwa wato tsakanin ɓangarorin biyu, tare da tabbatar da zaman lafiya wajen amfani da lallai ƙwarin gwiwa. Lallai taron ya sanya hannu a samu halartar mutane da yawa, wato sarakunan gargajiya, manyan mutane, ciki har da HG Nijar, wanda ta taimaka muhimmiyar rawa wajen sauƙaƙa tattaunawar da ta kai cimma wannan matsaya. Domin tabbatar da aiwatar da yarjejeniyar yadda ta kamata, an kafa kwamitin sa ido na mambobi guda 28 wanda za ta bibiyi wannan abun kuma da kuma ɓangarori da kuma sharuɗan amincewa da su. Lallai masu ruwa da tsaki na wannan abun sun bayyana cewa wannan yarjejeniya wata babbar dama ce da kuma nasara da kuma ƙarfafa zaman tare da kuma lumana da kuma rage-ragen tashin hankula da suke faruwa dai a tsakanin al'ummar da kuma makiyaya da manoma. Shin kana ganin irin wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen kawo ƙarshen rikice-rikicen manoma da makiyaya a Nijar? To masha Allah, wannan shi ne muka ga ya kamata mu kawo muku ku san menene ake ciki. Saboda irin wannan nasara da ake samu, wannan dai labarin an samu nasara wato tsakanin manoma ne da makiyaya. Ka san akwai tsama duk inda suke, saboda an riga an cusa musu wannan aƙida cewa ɗaya baya son ɗaya, ɗaya baya son ɗaya. Dole Turawan yamma ne suka shiga tsakaninmu, saboda amma da ai ba a samun irin waɗannan abubuwan, amma saboda ci gaba da civilization da kuma 'yan Afirkan dai ana so a tayar da hatsaniya a koda yaushe kuma a sa mana ƙiyayyan junanmu, shi yasa aka fito da wannan abubuwa. Makiyayi yake jin haushin manomi, manomi yake jin haushin makiyayi. Amma in za a tsaya a buɗe su a fefe, duk abu ɗaya ne kuma 'yan uwan juna ne yawa, kuma suna aiki ne a tare. Amma saboda shigowar siyasa da wasu abubuwa dai da suke shigowa, sun shiga duk sun lalata wannan dangantaka da kuma sauran abubuwan dai da ya kamata. To Allah ya sa dai mu dace, amin summa amin. Allah ya sa mu dinga yin abubuwan da suka kamata. Allah dai ya kare mu daga irin masifa-masifan nan da suke faruwa, amin summa amin.